Sirrin da muke ɗauke da shi, ‘yan uwa, kamar haka. Wallahi in har kana da yaron da bai balaga ba, kake buƙatan Allah ya sanya masa ilimin da bai da misali a ƙwaƙwalwansa, ma'ana ilimin da duk abin da aka sanar masa sai ya haddace, zai fahimta, zai riƙe, zai haddace. Shi kenan, dama abin da ake buƙata kenan. In dai yaro bai balaga ba, aka ɗau wannan sirrin aka aikata masa, ko Allah zai makartar da shi kafin ya balaga, albarkan manzan Allah, duk abin da aka rubuta ko aka faɗa masa sai Allah ya nuna masa hoton a ƙwaƙwalwa yadda ka san ya kalli fuskan shi a madubi. Wannan sahihun ne mujarrabun, la shakka fi, bayewa sai zafi. Sirrin Fatiha ne. Fatiha ake rubutawa a jikin madubi ƙafa ɗaya ranar Laraba. Ranar Laraba a bashi ya lashe, yaronka da wanda bai balaga ba. In dai ɓangare ne na ilimi, wallahi azimu ko kafara babu. An yi akan iyayenmu tun daga kan kakanninmu har kan iyayenmu har kanmu. To mu ma 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da waɗansu ma nagari sun amfana da wannan. Kuma na ce bari in muku gudumawa da shi saboda taskar Allah. Allah ka amfanar da masu amfanarwa waɗanda suke da rabo a cikin wannan taska tamu. Sannan in dai babba ne Allah ya sa masa duhun kai da duhun ƙwaƙwalwa da kuma rashin basira da kuma rashin hadda, ‘yan uwa, ga mashaya daga taskar Allah. In dai ka tabbatar ka balaga, ma'ana ka wuce shekaran da yake matakin balaga, ‘yan uwa, ga abin da za ka yi. Za ka sa a rubuta ma iƙira ƙafa uku a allo, ɗaya da ‘ya'ya da wasali, ɗaya ba ‘ya'ya ba wasali, ɗaya zallan shi. An wanke rubutun, sai a zuba zuma a ciki a ajiye ya kwana. In an wanke sai a zuba zuma a kaɗa shi, a ajiye ya kwana. In ka tashi da asuba, kar ka yi ma kowa magana, saboda ba ɓangaren dan magana aka yi sirrin ba, dan ilimi aka yi sirrin. Kar ka yi ma kowa magana. In ma mutum ya ma magana, sai dai ka yi mai magana da hannu. Kar ka buɗi baki ka yi mai magana. In an idar da sallah, ka dawo gida, ka ɗau wannan rubutun. In a gida ka yi, ka zauna a gurin. In ka ga lokacin da alfijir zai keto, wannan hasken da zai bayyana ga gari ya waye ya yi tarwal ɗin, daidai lokacin za ka fito ka kalli gabar, ka roƙi Allah irin ilimin da kake so, ka ɗaga wannan ruwan rubutu ka shanye. ‘Yan uwa, a je a zauna a kama karatu, kar a tashi a wajen sai rana ta fito. In an yi duniya don manzan Allah, billahi azima, sai dai ka sanar da wa'yansu ilimi, ba dai wai kai amma rowan shi ko kuma ka samu duhun kai da rashin fahimta da rashin hadda ba. Wannan sahihun ne kuma mujarrabun. In an yi za a ji daɗi kuma za a amfanar da wa'yansu ma, bijayi sayyidul wara. Wannan ‘yan uwa su buɗe takarda a dinga rubutawa, za mu ta shayar da ku har inda lokacin da Ubangiji ya tiƙar da mu, bijayi sayyidul wara. Muna ma kowa fatan alkhairi.